Ɗan Miloniya, babi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Don Allah Mami, mu bar wannan maganar. Ina key ɗin gidana? Cikin gadara Mami da ke zaune ta sa gilas da laptop gabanta tana aiki ta ce, "Wane gida kake da shi da ya wuce nan? Ai daga yau ka dawo gidanku da zama. Zan sa a gyara maka part ɗinka gobe." "Me yasa Mami? Bayan ga gidana can da matata, ta ya zan bar ta ita kaɗai na dawo nan?" "Allah ko? Sannu mai mata. Kar ka ɓata wa kanka lokaci, na kore ta garinsu." Wata irin juyowa Al'amin yayi yana kallon Mami. Cikin tsananin mamaki ya ce, "Mami, kin kora ta garinsu? Saboda me?" "To babana, matse ni sai na faɗa maka dalili. Kuma ban yafe maka ba idan ka je wannan matsiyacin ƙauyen. Balle ka ce za ka dawo da ita, yadda ka ci mutuncin Zainab ka wulaƙanta ta, ka sake ta, haka ita ma nake so ka rubuta mata takardar saki uku. Ba maganar kome, sai dai ka auro wata." Wata iriyar hajijiya ce ta ɗebi Al'amin. Da sauri ya zauna tare da dafa kanshi. Mai da hankalinta Mami ta yi akan aikin da take tana cewa, "Ko ma me za ka yi, sai ka sake ta. Ba zan taɓa ɗaukar ta a matsayin surukata ba." Jin tafiya ya sa ta ɗago ganin Daddy ne. Ta ɗan zaro ido tana fatan Allah ya sa bai ji zancen da suke da Al'amin ba. Shi kuwa ya riga ya gama jin komai. Muryar tana ɗan rawar rashin gaskiya domin tun ranar da ta daki Fati ba su sake haɗuwa da shi ba sai yau ta ce, "Sannu Alhaji." Banza ya yi da ita, ya ɗauke mata wuta kamar bai ji ba. Ya ƙarasa inda Al'amin ke zaune yana ɗago kansa. Ganin hawaye a fuskarsa, abin da ya manta yaushe rabon da ya gani tun yana yaro. Sai yau, cikin tsananin ɓacin rai da fushi ya juyo inda Mami take yana kallonta ya ce, "Yau ta faru ta ƙare Aisha. Kullum ina miki gargaɗi da jan kunne, ba kya ɗauka. To yau za ki ga sakamakon abubuwan da kika aikata min." Part ɗinsa ya shiga, mintuna 2 ya fito da takarda a hannunsa. Yana cilla mata cikin kakkausan murya ya ce, "Ita kin ba ta minti 2, ni kuma minti 1 na baki. Kada ki kuskura na fito na same ki, ki bar min gidana." Miƙar da Al'amin yayi yana shigar da shi part ɗinsa. Sannan ya fito, ganin ta zaune tana kuka ya sa ya ce, "Ki fita a gidan, ko a hanya sai ki yi, domin na gaji da ganinki." Cikin kuka Mami ta ce, "Alhaji, ka yi haƙuri, ba zan sake ba, na tuba." Kai ya girgiza, "Ai Aisha, ba zan iya sake zama da ke ba. Kina lalata min zumunci da hana zaman lafiya a cikin ahalina." "Wallahi Alhaji, ka ban dama na ƙarshe, zan gyara halina. Tun muna ƙuruciya ban je gidanmu da sunan yaji ba, sai yau na je da takardar saki. Wannan abun kunya har ina, Alhaji ka dube ni." "Ai Aisha, abin da ya dace da ke, na baki hukuncin ki kenan." "Ka yi haƙuri, ka min sutura, Alhaji, zan gyara kuskurena, na maka alƙawari." "Aisha, ba zan miki uzuri ba a yanzu. Rayuwata ba ta buƙatar ki. Na datse duk wata alaƙa da ke tsakaninmu." Cikin kalar tausayi Mami ta durƙusa gabansa tana masa magiya. Amma sam ya ɗauke kai daga saitinta. Miƙewa ta yi, ganin babu alamar zai karɓi ba da haƙurinta, tana kallonsa ta ce, "Na baka haƙuri, amma Alhaji ka ƙi." Katse ta yi, "Ki bar min gidana, ba na son jin komai daga gare ki." Bar mata falon yayi. Dole Mami ta hau tattara kayanta kamar yadda ta yi wa wata, ita ta nufi gidansu, cikin baƙin ciki da kunyar yadda za ta fuskanci mahaifanta. Ranar kwana cir Mami ta yi a zaune ba ta ko rintsa ba. Tana kuka har zazzaɓi da ciwon kai suka rufe ta. Washegari ma haka ta wuni rim a kwance, babu cin abinci babu shan ruwa. Ga faɗan da ta sha gurin dattijan mahaifanta. Nadama iri-iri babu wacce Mami ba ta yi ba da dana sani. Domin a rayuwarta tana matuƙar son Daddy kamar ranta. Fati na zaune a ƙofar ɗakinsu tana gyara wa ummanta waken da za a yi abincin rana. Saude ta fito daga ɗakin, ganin Fati zaune ya sa ta ce, "'Yan birni, har dubun naku ya cika? Asirin da kuka yi musu ya karye? Ko kuma kun yi halin ɓera sun fatattako ki ko?"
Meye gaskiyar al'amarin? Faɗa min. Gashi za ki yi abin kunya, ki haihu a gida. Tur da wannan abu. Ina tausaya miki domin zalamar uwarki da son zuciyarta ne ya jawo miki. Kuma dai ba cikinsa ba ne, shi ya sa suka koro ki. Iye, faɗa min na ji. Domin yadda idonki yake a tsayen nan za ki iya aikata komai. Maganin son banzarku kenan. Kun ga kuɗi shi ne kuka ruɗe, sai da kuka shiga jikinsu. Ai dama duk wanda ya hau motar kwaɗayi ya san bai da gurin sauka sai tashar wulaƙanci. Ki yi addu'a kada ki haihu su ƙi karɓar ɗan. 'Yan ƙauyen nan su samu abin gori, ki shafa wa danginki baƙin fenti. Ko da yake na san me za a yi, zan taimake ki na karɓo miki magani kawai ki sha. Ɗan ya mutu, ko idan kin haife shi ki shaƙe masa wuya ba da sanin kowa ba. Kin ji? Zan rufa miki asiri. Babu wanda zai sani. Amma kuɗin da kika sato musu daga can za mu raba idan kin yarda. Ko ɗagowa Fati ba ta kalli Saude ba, balle ta yi tunanin za ta ba ta amsa. Kawai aikinta take yi. Tsaki Saude ta yi. Ke dalla gafara. Don ma za a yi miki sutura shine kike min wani gani-gani? Wato ke uwar daba lamba ɗaya ko? Ai ko kin shiga uku a gurina, don sai na zaga ƙauyen nan na sanar da su kin yo cikin shege a birni. Ta faɗa tana saka hijab tare da rufo ɗakinta, ta yi hanyar waje tana cewa, bari na fara daga maƙotanmu, su Tabawa da Aliya. Da kallo Fati ta bi ta tana share hawayen da ya zubo mata. Shigowar Salamatu ganinta haka ya sa ta tambaye ta, Fatima, lafiya kike kuka? Ki yi haƙuri, ƙaddarar ki kenan. Ki dage da addu'a, babu abin da ya gagari Ubangiji, shi ne mai bayarwa. Kukan Fati ne ya fito fili, cikin damuwa ta ce, Umma, ba laifin Al'amin ba ne, bai san ma na taho ba, yana asibiti, Mami ce ta yi min komai. Duk da haka, kin ga, ki kwantar da hankalinki, komai ya yi farko, wata rana zai yi ƙarshe. Idan Al'amin mijin zamanki ne za ki koma. Kai Fati ta girgiza ta ce, Ni fa Umma, wannan ba shi ne matsalata ba. Damuwa ɗaya, Baba Saude yanzu ta sa hijab ta fita, wai sai ta zagaye garin nan. Ta ce ba wani aure da na yi, cikin shege ne. Ƙirji Salamatu ta dafe tana kallon Fati ta ce, Ita Saudan ce ta ce haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai ne gatanmu. Fati da ta sauke ajiyar zuciya ce, Amma Umma, ya kamata a dakatar da ita. Kin san halin ƙauyen nan kama abu. Ina tsoron sharrin su. Ya za mu yi Fatima? Waye zai iya dakatar da ita? Babanku ne, kuma baya nan. Sharrinta ba zai tasiri ba, domin muna da gaskiya, ita kuma ƙaryarta ko da ta yi fure ba zai ta yi ‘ya'ya ba. Don ƙarya ƙarya ce, ko da an lulluɓe ta da sutura. Shi kenan Umma, zan dage da addu'a. Allah ya sauƙaƙa min abin da ke damuna, ya sa ƙarshen wahala ta kenan. Yauwa Fatima, haka nake son ji. Allah ya miki albarka, ya haɗa ki da abin da zai zamo alkhairi a rayuwarki. Amin Umma, na gode da addu'arki da kyakkyawan fatanki a gare ni. Fati ta faɗa cikin jin daɗi. Bayan wata ɗaya, Mami na zaune a ɗaki ta zuba uban tagumi na ban tausayi. Ta rame ta yi duhu saboda damuwa da rashin kwanciyar hankali. Sallama wata mace ta yi tana cire niƙaf ɗin fuskarta. Ta zauna kusa da Mami tana kallonta ta ce, Haba Aisha, kina rage yawan wannan tunanin da kike. Sai kin ɗora wa kanki hawan jini? Garin wanke biyar a ɓata goma? Numfashi mai zafi Mami ta fitar tana kallon ƙawarta ta ce, Halima, hawan jini kuma na nawa zai hau ne? Sai dai na sha magani. Ta ya damuwata za ta ƙare Alhaji ya ƙi karɓar haƙurina? Aisha, kina ji? Ki kwantar da hankalinki. Mustapha mutum ne mai haƙuri, maybe bango kika kai shi ya ɗau zafi. Amma idan ya huce komai zai dawo daidai. Jiki a sanyaye Mami ta ce, Yanzu ba wannan ba. Da kika je ya kuka yi da shi? Kin ga alamar ya fara sakowa daga fushin da yake da ni? Kai Halima ta girgiza ta ce, Gaskiya ko fuskar da za mu yi maganar arziki ban samu ba. Ƙarshe ma securities ne ya sa suka fitar da ni daga ofis ɗin a wulaƙance kamar wacce na je maula.
Amma na shiga uku, Halima, in dai Alhaji bai haƙura ya mayar da ni ba, ba na jin zan iya ci gaba da rayuwa ba tare da shi ba, domin ina son sa. Gyara zama Halima ta yi. A'a, kar ki ce haka. Ki sa a ranki zai haƙura ya mayar da ke. Amma don Allah ki rage yawan damuwar nan. Zan sake komawa gurinsa nan da kwana 2. Shi kenan Halima, na gode. Allah ya saka miki da alkhairi. Gaskiya ke ƙawa ta gari ce. Dadi kam iya bango Mami ta kai shi. Ya ma rufe babinta a rayuwar shi, ya manta da wanzuwarta, balle ya yi tunanin dawowa da ita gidansa. Ayyukansa kawai ya sa a gaba. Wannan hakan da ya yi na nuna halin ko-in-kula ba ƙaramin tsorata Mami ya yi ba, ya firgita mata ƙwaƙwalwa, ya ruɗa mata tunani, ya juyar mata da hankalinta. Har ciwo ya kama ta an kai ta asibiti, Sadiq na kula da ita sosai. Haka Al'amin da Afiya kullum suna gurinta, domin duk lalacewar uwa uwa ce. Sun yi matuƙar damuwa da ciwonta. Dadi ya sani, amma ya yi banza ya nuna ko a jikinsa. Ita yanzu ba matarsa ba ce, ba ta da wani nauyi a kansa. Haka ta ƙaraci jinyarta ta shafe satuttuka har ta warke bai ko leƙo asibitin da sunan ya duba ta ba. Ta yi kukan nadama da dana sani har ta gaji. Ganin halin da take ciki, da yake mahaifinta mutum ne mai hikima, dattijon kirki, mai aiki da hankali da tunani, ya kira Dadi har gida. Dole Dadi ya zo, saboda yana matuƙar girmama tsohon, yana ganin darajarsa. Cikin dabara da basira Baba Ibrahim ya tarbi Dadi da magana mai daɗi. Cikin fara'a da son gyara musu al'amarinsu, ya soma tambayar Dadi, da kuma lafazi mai kyau yake ba shi haƙuri, da nuna ɓacin ransa a kan halayyar Mami. Sannan ya kira ta, ya yi mugun saɓa mata, da kuma cewa lallai ta aikata babban zunubi. Ta ba wa Dadi haƙuri. Dama abin da take nema kenan, wata silar daidaituwarsu ta zo. Don haka, da ta ga ta samu dama, haka ta dage da kukanta sosai ta riƙa ba shi haƙuri da rantsuwar ba za ta ƙara ba. Saboda kunyar Baba Ibrahim, Dadi ya karɓi ba da haƙurin, domin ba don darajarsa ba, shi da Aisha sai dai idan zance ya tashi, ta ce da ta aure shi. A ranar, saboda zumuɗi Mami ta so bin sa ta koma, ya ce a'a, sai satin sama, zai turo direba ya zo ya ɗauke ta. Ba ta so hakan ba, amma zuciyarta mamaye take da farin ciki. Satin nan jinsa take kamar shekara, ko baccin kirki ba ta yi. To ma sauraro.